Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna fatan za ku danna wani subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A yau kwana 7 ta cika da ECOWAS ta bawa ƙasar Nijar, wa'adin ya ƙare. Shi ya sa ma an gano yanzu haka Nijar ta kulle duk wani saukan filin jirage, ta kulle domin tana jin tsoro ECOWAS za ta iya tura sojojinta domin a je a yaƙi. Har yanzu dai ana nan a Nijar ɗin. 'Yan Najeriya, farin ciki ya same ku, shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu yanzu haka shine shugaban ECOWAS. A yau ɗin ne ƙungiyar ECOWAS ɗin ta sake haɗa wani babban taro, amma abin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, har yanzu dai an fito daga taron babu wata majiya ga ta ce wai gashi an ce an maida shugaban ƙasar Nijar Bazoum. Abin da ya sake ɗaukan hankali yanzu haka kenan an sake ɗaga wannan zaman nan, shugaban ƙasa Bazoum da shi dai yanzu yana nan a ƙasa. Shi yasa yanzu haka ƙasar Germany ta tura Nijar saƙo. Ta ce da lokaci kada a sake a kai wa shugaban ƙasa Bazoum hari a kowane irin lokaci ko yaushe ne. Ƙasar da Germany yanzu an gano ta janye duka wani tallafi da take bawa Nijar sakamakon zanga-zanga da 'yan Nijar. Har yanzu dai kura ta ƙi talafa a Nijar, tashin hankali ba wanda ba a irin samu. Sojojin Burkina Faso da sojojin Mali sun shiga Nijar domin sun ci a tallafa wa Nijar a duk ƙasar da ta yi yunƙurin kawai Nijar hari. Mai gayya mai aiki, wato ita ƙasar Faransa, ita ta ce ita ta yi juyin mulkin nan sakamakon furucin da shugaban ƙasar Nijar ɗin Bazoum ya faɗa. Shugaban ƙasar Nijar Bazoum ya fito ya yi wasu kalamai ne wadda ita Faransa bata ji daɗin kalaman ba, shi isa ta yi umarni ga sojojin Nijar ɗin da a juya mulkin, kuma juyin mulkin ya zo da tashin hankali da abubuwa marasa ƙarewa. Yanzu dai haka dukkan wata ƙasa da take turawa Nijar tallafi, ta tallafin wutan NEPA, yanzu haka Najeriya da tana bawa Nijar kashi 27, yanzu ta dawo ba ta kaso 19. A haka haka dai ake so a janye wa Nijar ɗin domin a nuna musu wannan sun yi babban kuskure ne na sauke shugaban ƙasarsu. Ƙasar Germany ita ma ta sake kwamushe dukkan wani alkhairi da ta san tana turawa Nijar. Yanzu dai haka ƙasar Nijar ɗaya tana cikin wani irin mawuyacin hali. Ai yanzu dai ECOWAS ita dai ta ƙi ta zauna domin ta duba wannan binciken, ta duba koken 'yan Nijar ɗin, a shigar musu gaba domin samun sauƙaƙa musu wannan fitintunu da ake samu a kowane irin lokaci. Wannan dai abubuwa sai dai yan uwa in za ku taya Nijar da addu'a, domin har yanzu haka Nijar fa yaƙi za a fara a kowane irin lokaci. Idan wannan ne farkon shigowar ku wannan tasha ta mai cike da ɗimbin albarka, za ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, kai mana share domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode, muna godiya.